Mu a wannan majalisa mai tarin albarka kuma mai tarihi, gidan Shehu Abdullahi Gwandu, gida na ilimi da kuma sarauta da tarbiyya gabaki ɗaya. Allah ya kaddare mu halarta wannan wuri saboda taya murna da 'yan uwanmu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗora musu wani nauyi na shugabanci, jagora al'umma. Da farko muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗannan bayin Allah da za a naɗa, Allah shi riƙo da hannunsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi sa amanar da za a ba su a hannunsu, shi taimaka musu, shi ba su ikon sauke wannan nauyi, da kuma al'ummar da za su jagoranta su kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su yi musu biyayya domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da ake ce ma shugabanci. Shugabanci, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, wato amana ce Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗauka ya ba bawa. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan amana da zai ba su wa, ya gaya mana: "Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula." Wannan aya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mun sanya, mun gitta amana akan sammai da ƙasai da duwatsu akan su ɗauki amana. To sai amana ta zamo a wuce mai nauyi, ta yi ma sammai nauyi, ta yi ma ƙasai nauyi, ta yi ma duwatsu suka ji tsoro, suka ce ba za su ɗauka amana ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa hamalaha al insan, sai jinsin mutum ya karɓi amana. To wani amana a dunkule abin da ake nufi da ita shine duk wanda Allah zai ba jagoranci, ko da na cikin gida ne, tsakanin matansa da 'ya'yansa, shi matsayinsa shugaba ne. To wannan shugabancin amana ce. To idan aka ɗora mai abin da za shi shi adalci. Farko yana so a samu natijar shugabanci shine adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha fa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adli. Allah na umurta ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi adalci. To wannan amana cewa Allah na umurtar mu da mu mai da amanoni ga masu ita, in za mu yi hukunci mu yi adalci. To wannan shine a ginshiƙin shugabanci na kowa. Da ana son shugabanci shi kyau sai an yi adalci. Kowane shugaba ranar alkiyama za a tashi a gabatar da shi a wajen Ubangiji, a tambaye shi wannan amana da aka ɗora mana shugabanci, ko da mutum uku shugabanta a duniya, balle abin da ya haka. Kuma wannan shugabanci babu abin da zai kwatar da shi a wurin Allah sai adalcin da ya yi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da adalci. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkanin ku makiyaya kuke, kuma kowane mai kiwo za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Hatta almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Hatta mace mai kiwo ce a ɗakin mijinta, za a tambaye ta abin da aka ba ta kiwo. To nawa in aka ce dukkanin ku makiyaya ne, kowa da gwargwadon irin kiwonsa. Wani an ba shi kiwon ƙasa, wani an ba shi na jiha, wani an ba shi na local government, wani an ba shi na garinsu, wani kuma an ba shi na anguwa. To wannan amanar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu isar da ita kamar yadda aka ɗora mana nauyinta. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Ba ma'anarsa ya ce shugaba shugaban ƙasa kawai ake nufi ba. Duk shugabanci ko da na gidanka ne, to kai adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim.
Domin a madadin ɗan Galadima Alhaji Aminu Abubakar, uban ƙasar Gulumbe da kewayenta, domin in yi muku maraba da zowa wannan bagire saboda abin da ya ƙaddara shi za mu yi a yau, naɗin sarautu. To kamar yadda wanda ya bayani ya yi, za a naɗa sarautu wajen guda bakwai a garuruwa, kuma ba Gulumbe kaɗai ba, da sauran ƙauyukan da an nan a ƙarƙashin district na Gulumbe. Muna yi muku fata alkhairi. Waɗannan da za a naɗa, muna musu fata Allah ya sa a yi lafiya, A gama lafiya. Wayanda suka zo a nan wannan bagire, muna muku godiya da yake kun halarci wannan wuri, kun karbi gayyatar mu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna fatan wannan al'amari an yi shi lafiya, an gama lafiya, kowa ya je gidansa lafiya.
Da malam ya nuna, Allah ya sa ta yi tasiri a cikin zukatanmu. Wanda yake wato sanda duka an ka ce mutum ya shugabanci mutane, to an dora mishi wani nauyi ne. Don hakan ga babu abin da zai hitar da shi ya samu natsuwa face ɗaukewar wannan nauyin. Sanda duka Allah ya shugabantar da wani shugaba wato ga wasu mutane, su ma mutanen nan Allah ya dora musu wani nauyi, babu makawa, ba abin da wato zai zama wa sauƙi gare su face su sauke wannan nauyin da Allah ya azaya musu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa Alƙur'ani mai girma cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli." Wato Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kun kai imani, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yannan ku yi biyayya ga jagororinku. Ya ka ce ku yi biyayya ga jagororinku, ka gani an samu mataki uku: da'a Allah da da'a manzo ne, yannan kuma da da'a ga jagorori. Wajibi ne Allah ya wajabta. Allah madawakin sarki ya ba mu ikon saukewa wannan wajabci. Cikin baya ga wannan, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk ɗaya daga cikin ku wato ya mutu babu mubaya'a gare shi da wani shugaba, to ya mutu irin mutuwa ta jahiliya, wanda yake ba a fatar abin ya kasance haka nan. Ya zama wajibi gare mu wato mu zama masu da'a ga jagororinmu. Allah madawakin sarki ya ba mu ikon da'a. Wassalamu alaikum wa.
Abdullahi tun shina yaro ƙarami aka sa shi makaranta Malam Sangwani, makarantar koyon addini.
Ka gani ko?
Bayan shekara 7 aka sa shi makarantar firamare ta Gulumbe daga shekara 1972 zuwa 1979. Bayan ya kammala karatunsa na firamare, ya samu nasarar zuwa makarantar Government Secondary School Sanyinna ta yanzu jihar Sokoto, inda ya yi karatunsa daga shekara 1979 zuwa 1984. Bayan ya samu nasarar ƙara karatunsa na sakandare, ya je yana son shi ƙara karatunsa na fannin addinin Musulunci. Da 986 ya samu wucewa zuwa babban makaranta kere-kere da ke Birnin Kebbi, wadda aka ce ma Polytechnic Birnin Kebbi, inda ya samu karatun diploma a sashen statistics. Daga cikin shekara 2012 kuma ya sake komawa, inda ya samu takarda ta fannin ƙididdiga, wato HND Statistics. Da wuraren da ya aiki duk tsawon shekaru daga 1992 har lokacin da ya yi murabus, ya yi aiki wurare daban-daban, sashe-sashe a ƙarƙashin hukuma. Yanzu ya kama sana'o'i da aikin noma gadan-gadan. Bayan ya murabus, yanzu cikin irin gudunmuwar da yake basuwa da ɗa'a da ba da gudunmuwa da ci gaban ƙasa baki ɗaya, shine mai girma Ɗan Galadima Gulumbe ya ga ya kamata a karrama shi da makamin shamaki. Ga Abdullahi nan, ana jiran Ɗan Galadima ya ba da umarni domin a naɗa shi a matsayin shamakin Gulumbe.
Ya ciyama Allah, ya ciyama Allah, ya ciyama Allah, ya Muhammadu Shehu, ya Muhammadu Bashir, ya ɗan malikin Gulumbe. A gaishe ku ɗan siyasa
Lawali, riƙe rawanin nan, riƙe rawani.
A gaishe ku, a gaishe ku.
Kana ji, riƙe rawani.
A ba da
Gaishe ka na shamaki, a gaishe ka na shamaki.
Security, da Allah ku rage wa mutane nan.
Suna nan sun tare wurare, ba a ma ganin wanda aka naɗi. A rage ma mutane a ga waɗanda ka aiki.
Allah shi ma Abuja. Shatima Gulumbe komi ya yi. Shatima Gulumbe.
Ya kama kasuwancinsa a Lagos da Nijar da Cameroon da wurare daban-daban. Bayan wannan, nan mazaɓa Gulumbe ya buga kansila sau biyu. Ya yi na farko kuma saboda ganin yadda yaka tafiyar da al'amari da adalci ne anka sake zaɓe ne. Irin gudunmuwar da yake basuwa cikin wannan mazaɓa tana da yawa, ba ko nan mazaɓa ba, har waje. Irin ganin gudunmuwar da yake basuwa na ci gaban wannan ƙasa tamu, shi ne mai girma uban ƙasar Gulumbe ya ga ya cancanta a naɗa shi a matsayin Jarman Gulumbe. Yanzu muna jiran mai girma uban ƙasar Gulumbe ya ba da umarni da a yi wannan naɗin. Muhammad Ibrahim.
Mana jika.
Yarima kenan ake naɗi a Yarima Gulumbe kenan ake naɗi a Yariman Gulumbe kenan ake naɗi a Yarima kenan ake naɗi a Yanzu za a naɗa Santurakin Gulumbe, Sa'adu Rafi Janzomo. An haife shi a shekara 1975. Yanzu shekara tai 50 shigowa duniya. Ya yi makaranta ta addinin Musulunci, ya yi makarantar boko mataki-mataki, daga firamare har polytechnic daban-daban a sashen kuɗi. Ya yi aiki wurare-wurare, ma'aikata-ma'aikata daban-daban cikin garin Birnin Kebbi. Ya yi aiki a ofishin SSG, Yayira Memorial Hospital da sauran wurare. Ya yi aiki ruwa tsaf, ya yi aiki Ministry for Local Government, kuma har yanzu shina nan yana ba da tashi gudunmuwa.
Allah masu ɗaukar nan kai, don Allah ku ja baya.
Amintaccen uban ƙasa, lallai in ana zuwa aiki kada ya lalace, to a samu ciki, za a samu nasara.
فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Amma ba'd, da farko sai in ce Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Muhammad Aminu ɗan Galadiman Gulumbe, uban ƙasar Gulumbe. Allah shi haskaka mishi, Allah ya ƙara ɗauko wannan darajar wannan gidan. Allahumma barik fi hukumati wa zuriyati wa ahli. Allahumma barik fi hukumati wa ahli wa zuriyati. Bi wajhi la ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri, walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila dhulumati, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Gwandu da mazaɓar Birnin Kebbi Local Government, Chairman na Board of Internal Revenue na Kebbi State, daraktoci da sakatarori da dukkan sauran manya-manyan mutane da suke a nan wanda suke ba a iya lissafe su zama guda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa godiya da ya nuna muna wannan rana, rana wadda shike wannan masarauta ta zauna tare da 'yan majalisunta suka ga ya dace a hidda wasu waɗanda suke sun yi rawa a zo a gani kuma a karrama su domin a nuna musu an gode bisa ga abubuwan da suke yi na taimaka ma wannan gunduma baki ɗaya. Kamar yadda kuka ji an karanta tarihinsu da wuraren ayyukansu da kuma irin ayyukan da suka yi, lallai tilas ne mu yaba musu ko mu karrama su. Ana yin haka ne domin mu gwadi godiyanmu, sannan kuma mu ƙara ma saura wanda ka tasowa ƙarfin gwiwa na su ma su san cewa idan suka yi rawa a zo a gani, to insha Allahu za a san da su kuma za a yaba musu. Kamar yadda malamai suka faɗa, shugabanci amana ce. Don haka a sani wannan mukami da kuka samu yau amana ce kuma abin tambaya ne. Don haka muna fatan Ubangiji Allah ya sa a ci jarabawa. Abin da kuka yi wanda ya sa aka ba ku waɗannan mukamai, muna fatar za ku ci gaba da yi kuma ku ƙara ƙarfin gwiwa. Allah shi taimaki kowa da kowa ya ba mu nasara. Da shike lokaci zahi ya kama da sauransu, zan tsaya a nan. Ko waɗanda suka zo, Ubangiji Allah ya saka musu alheri kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan aikin da aka yi yau ba sabo ba ne gare ka ba. Dama mun aikin ka ne karrama ainihin 'yan ƙasar Gulumbe waɗanda suka yi aiki da hubbasa. Sannan aikin ka ne dama taimakon talakawa da gajiyayyu da marasa gata da kuma marayu a ƙasar Gulumbe, kuma da taimakawa waɗanda ba su da aikin yi a samu su aikin yi, ko kuma sana'a ba su da a samu su abin sana'a. Ni gaskiya ban ɗauki wannan abin mamaki. Abin da muke fata gare ka, abubuwan da aka wa wannan ƙasar ta Gulumbe da kuma jihar Kebbi baki ɗaya, Allah ya ƙara saka ma da wani alheri. Waɗanda aka ko kuma aka zaƙulo aka ba su wannan sarautar a ƙarƙashin masarautar uban ƙasar Gulumbe ko ɗan Galadiman Gulumbe kuma jikan jinin Abdullahi Gwandu, mune muku murna. Sannan ku sani, ku saurare ni, ku buɗe kunnuwanku. Kun yi sa'a kuma kuna cikin waɗanda sun ka samu nasara a rayuwarsu. Shine a masarautarka kayan aiki wanda an na hubbasa har shugabanni har dai uban ƙasa ya ga cewa ya cancanta a baka sarauta. To ku sani aiki ne ja gare ku, ya rage wasu lalurori na bisa kan shi ko kuma yaggwaye da a bisa wuya ne yanzu ya ɗora muku. Wanda duk annan ofis na an ka bashi na kai ne ga wannan sarautar. Sannan ya sani ofis ɗin ɗan Galadima ta ɗebo wani bagire ne na mulkin shi ya miƙa muku. Sannan ku sani wannan amana ce an ka ba ku kuma yadda ya bayyana, kuma malamai sun sani na cewa duk wanda an ka ba shugabanci to amana ce. To ku sani hina sauraren ku da shawarori masu kyau ko masu ma'ana, sannan waɗanda za su ciyar da ƙasar Gulumbe gaba. Muna Ubangiji Allah shi kama muku. Kai kuma mai girma ɗan Galadima, Allah ya saka maka da alheri. A nan ina so in ƙara kira kaɗan ga jama'a da suka taru nan wurin. Wannan taruwa ce ta alheri, kuma Allah ya ƙara tabbatar mu da ita. Kiran da zai yi a nan shine mu yi ƙoƙari mu so juna, mu wa shugabanni ɗa'a da biyayya. Wannan shi zai sa mu samu ci gaba. Kuma Allah Ubangiji shi muna jagora, Allah shi taimake mu, zuri'ar da ya ba mu Allah shi mata albarka, kuma Allah ya yi sakamako da alherinsa wanda ya wa jama'a alkawali na wannan lokaci kuma na wannan watan. Sadakokin da mun kai da kuma addu'o'in da mun kai, Allah ya amsa muna. Sannan mu yi ƙoƙari mu wa wannan ƙasar tamu Najeriya addu'a, tana da buƙatar addu'a. Shugabanninta tun na sama, tun ga shugaban ƙasa har gwamna, har uwayen ƙasa, har kansiloli, har ciyamomi na ƙananan hukumomi suna neman addu'ar ku, kuma addu'a ta ƙwarai. Abin da ya sa na ce addu'a ta ƙwarai, matsawar duk kai ana baka jagoranci, to ka wa shugabanka baƙar addu'a ta ya lalace, to lalacin nan zai biyo ka, dan za ka sha kuɗa ga wannan lalacewar da ya yi, saboda ba zai samu damar sukuni yi ma aikin da a bisa gare shi ba. Da wannan kiran nika wa kowa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode da ɗan guntun abin da aka bani na cewa in ce wani abu a wannan bagiren a masarautar Uban ƙasar Gulumbe. Ubangiji Allah ya taimake mu da alheri.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.